To ga labaran kamar yadda suke. Ƙungiyar ƙasashen nahiyar Afirka ECOWAS da SCO CEDEAO ta mayar da martani akan sanarwar ficewar Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar daga cikinta. Ko da yake ƙungiyar ta ce har yanzu bata samu wata wasiƙa da ke nuni da hakan daga ƙasashen uku a game da aniyarta ta janyowa daga cikinta ba. Duk da haka hanyar tana kan buƙata ta ganin cewa an lalubo maslaha ta hanyar tattaunawa a ƙasashen. A wata sanarwa da ECOWAS ta fitar, ta jaddada aniyar ta ta aiki sau da ƙafa da Burkina Faso, Mali da Jamhuriyar Nijar don maido da aiki da kundin tsarin mulki a cikin su. Aƙalla almajirai shida na wata makarantar koyar karatun Alkur'ani ne suka mutu bayan da wani abu ya fashe a kusa da tsangayar da suke karatu a ƙaramar hukumar Gubio ta jihar Borno a arewa maso gabashin Najeriya. Lamarin na Asabar ya auku ne sakamakon wata ajiya da wani ɗan gwangwan yayi a cikin karikitansa a wani gini da ke kusa da tsangayar yaran. Tun a watan Yulin shekarar ta gabata ne gwamnatin Babagana Umara Zulum ta haramta ayyukan 'yan gwangwan a jihar biyo bayan rahoton lalata kadarorin gwamnati. Har ila yau a Najeriya, rundunar 'yan sanda a babban birnin tarayyar ƙasar Abuja sun ta kama wasu mutane da ake zargi da ayyukan ta'addanci da satar mutane don karɓar kuɗin fansa, tare da ceto mutane 154 da aka yi garkuwa da su a yankin a cikin makonni 2. A wata sanarwa, kakakin rundunar 'yan sandan babban birnin Muyiwa Adepoju ya ce nasarar da aka samu ta zo ne sakamakon ƙaddamar da runduna ta musamman a yankin biyo bayan yadda satar mutane ta zama ruwan dare. Ya ce an kama mutane 139 da ake zargi da wannan aika-aika, yayin da aka ceto mutane 154 haka kuma wanda aka yi garkuwa da su, tare da ƙwato bindigogi 17 da harsasai 604. Ƙungiyar lauyoyin Kamaru ta yi kira ga ofishin mai gabatar da kara na ƙasar da ya ƙaddamar da watan kwakwaran bincike akan zargin cin zarafi da mata da dama suka yi wa wani hamshakin ɗan kasuwa a ƙasar, lamarin da ya janyo cece kuce a kafofin sada zumunta. A wata wasiƙa da ta aike wa ofishin mai gabatar da ƙarar, ƙungiyar lauyoyin ta ce ita da kanta ta ga waɗannan zarge-zarge da suka shafi cin zarafin watan fyaɗe, barazana da sauransu a kafafen sada zumunta na intanet ta wajen shaidu daga waɗanda abin ya faru da su.
RFI.
Labaran ake sauraro daga nan sashen Hausa na RFI. Rundunar kiyaye zaman lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo ta ce ta aiki da takarunta don kare tudun mun tsira a sakamakon mutanen da ke tserewa daga tashin hankali a gabashin ƙasar. Ta ce kimanin mutane 1,000 da tashin hankali ya ɗaiɗaita ne ta baiwa matsuguni tun daga ranar Juma'ar da ta gabata, bayan da suka tsere daga yankin Mweso, inda ƙungiyar 'yan tawayen M23 na 'yan kabilar Tutsi ta kashe kimanin mutane 20 tun a ranar Alhamis. Ɗaruruwan mutane ne suka fito don yin tattakin nuna adawa da cin zarafin mata a Kenya, ƙasar da aka kashe sama da mata 10 a cikin wannan wata kawai a wani lamari da ya girgiza al'ummar ƙasar. Masu gangamin sun hau kan titunan babban birnin ƙasar Nairobi riƙe da kwalayen da ke ɗauke da rubuce-rubucen nuna rashin amincewa da cin zarafin mata, inda wasu ke cewa a daina kashe mu. Shugabar Tanzania Samia Suluhu ta rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyi da suka shafi makamashin gas, kiwon lafiya da noma da ƙasar Indonesia a yayin ziyarar ta kammala kwanan nan a ƙasar da ke yankin Asiya. Har yanzu dai tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Wata kwararriya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce dakatar da baiwa hukumar kula da 'yan gudun hijirar Falastinu da wasu ƙasashe suka yi karan tsaye ne ga hukuncin da kotu ta yanke cewa a samar da agaji ga al'ummar Gaza, kuma yana iya zama watsi da yarjejeniyar ƙasa da ƙasa ta hana kisan ƙare dangi. Francesca Albanese ta bayyana haka ne a yayin da take mayar da martani ga matakin da ƙasashen suka ɗauka na dakatar da tallafi ga hukumar sakamakon zargin da Isra'ila ta yi cewa ma'aikatanta suna da hannu a harin da Hamas ta kai mata a ranar 7 ga watan Oktoba. Amurka da Iraki sun yi zagayen farko na tattaunawa a game da makomar dakarun Amurka da sauran ƙasashen waje da ke ƙasar, inda Irakin ke fatan tattaunawar za ta kai ga sanin lokacin da za a rage yawansu. Ofishin Firayim Minista na Iraki Muhammad Shia al-Sudani ya fitar da wasu hotuna da ke nuna shugaban gwamnatin ƙasar da sauran jigajigan jami'an sojin Iraki da rundunar haɗaka da ke yaƙi da ƙungiyar IS a ƙasar.
Sanarwar ta fito daga ofishi wata sanarwar ta fito daga ofishin Prime Minister ta ce Sudani yana tattaunawa ne da jami'an da zummar kawo ƙarshen aikin rundunar haɗakar a Iraki. To labaran kenan, sai shirinmu na gaba.
Shirin na wannan makon zai waiwayi taron da shugabannin arewacin Najeriya suka shirya domin lalubo yadda za a magance matsalar tsaron da ke hana zaman lafiya a yankin. Sai kuma caccakar da gwamnatin Nijar ta yi wa ƙungiyar ECOWAS biyo bayan rashin gudanar tattaunawarsu da aka shirya a makon da ya gabata. Kamar kuwa tarihi ta kafa wajen zama ƙasa ta farko a duniya da ta ƙaddamar da aikin yi wa al'ummarta allurar rigakafin kamuwa da zazzaɓin cizon sauro. Za kuma a ji yadda ta kaya a kotun duniya ta ICC dangane da karar da Afirka ta Kudu ta shigar da Isra'ila a bisa tuhumarta da kisan ƙare dangi a Gaza. A tsakiyar makon da ya gabata, shugabannin da suka fito daga yankin arewacin Najeriya suka shirya taro domin lalubo hanyar da za a bi wajen magance matsalar tsaron da ke hana zaman lafiya a yankin. Cikin waɗanda suka halarci taron har da tsohon shugaban ƙasar Janar Abdulsalam Abubakar, wanda ya zanta da wakilinmu Muhammad Sani Abubakar.
To, wa'annan kamar yadda muka sani, ni da kai mun san wasu gaskiya an mai da wa'annan siyasa, amma yawancin mutane a gaskiyan Allah suna ƙoƙari su ga an ci galba a cikin wannan yaƙi da muke fama da shi. Ina fata za mu samu shawarwari wanda za a ba gwamnati yadda za mu samu mafita na wannan matsala da muke ciki. Kuma ina kiran jama'a su sani cewa tsaro fa ba aikin soja ne ko ɗan sanda ko dai masu rigan sarki ba. Kowannen mu, mace da namiji, yaro da babba, yana da taimako da zai iya yi a cikin wannan matsala da muke fama da shi. Don masu kamo mana wayannan fitina a cikinmu suke, ya kuma kamata mu mu tashi tsaye mu ga mun yi maganin su, mun ba da shawarwari bisa ga yadda za a ci gaba da wannan samu matsala.
Tsohon shugaban Najeriya kenan, Janar Abdulsalam Abubakar. To duk dai kan batun tsaron a Najeriya, a dai makon da ya kare masana suka zargi wasu bankunan ƙasar da taimakawa wajen karuwar ayyukan masu garkuwa da mutane saboda yadda ake amfani da su wajen sarrafa kuɗaɗen da ake biyan fansa da su. Masanan dai sun ce kamata ya a riƙa samun haɗin kai tsakanin jami'an tsaro da kuma bankunan domin daƙile ayyukan 'yan ta'addan da ke ci gaba da ta'azzara yanzu haka. Dangane da wannan zargi, Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da masanin harkar tsaro a Najeriya, Dr. Yahuza Getso.
Malam Yahuza Getso, a matsayinka na masanin harkar tsaro a Najeriya, ya kake kallon wannan zargi da ake wa bankunan?
To, biri ya yi kama da mutum, saboda akwai abubuwa guda biyar da ya kamata mu kalla. Abu na farko, akwai kuɗaɗe waɗanda ake yin karo-karo tsakanin dangi, mai 1,000, mai 2,000, mai 200, mai 300. Akwai dangogin da suke tara kuɗin ta wannan hanyar. Sannan na biyu, akwai kuɗaɗen da ake yin musayensu ta hanyar sayar da wasu kadarori, wanda ya kamata a ce cinikin waɗannan kadarori sau da an yi su sakamakon yawan kuɗin ba sa iya biyuwa ta hanyar kuɗi wato na takarda, sai an je banki. Sannan hanya ta uku, na samu kaiwa ga su waɗannan 'yan ta'adda a gurare mabambanta, kuma a jihohi da yawa, kuma a ƙananan hukumomi da yawa, kuma a dazuka da yawa, inda suka yi min tayin nuna mun a yanayin kuɗaɗen da suke karɓa, wanda yana daga cikin abubuwan da suka shiga da ni guraren don bincike. Sannan abu na huɗu, jami'an tsaro masu bincike na sojoji da na 'yan sanda da na DSS, hukumomin tsaro waɗanda suka taɓa kama masu aikata waɗannan laifuka wanda suka same su da kuɗaɗe, ta bayyana a fili cewar cikin irin kuɗaɗen da suka nuna wa duniya ta gani akwai da kuma waɗansu sauran dalilai masu yawa cewar kuɗaɗen nan akan ce an kai miliyan 10, an kai miliyan 50, an kai miliyan 30, kuma waɗannan kuɗaɗe duka daga bankuna suka to. Don haka kaga da wannan sun isa hujja da madogara a matsayin cewar lallai akwai dalilan da za a iya tuhumar bankunan akan wannan bigire.
Wato ga alama dai kamar ba a aiki tare tsakanin bankunan nan da jami'an tsaro, shi yasa matsalar take karuwa.
To ai matsalolin cin hanci da karɓar rashawa su ne suka sanya haka. Akwai kuɗaɗe da yawa da ake shigar da su banki, amma ba a sa su a asusun banki. Ana kai su bankuna a matsayin makudan kuɗaɗe, a kirawo masu sana'ar nan ta canji su zo bankin su ɗauki waɗannan kuɗaɗen a wasu lokuta ko kuma a kai musu waɗansu gurare. Su kuma su kawo kuɗaɗe na ƙasashen waje. Kuma wannan ana haɗa kai ne da jami'an bankuna na bankuna da dama waɗanda ba zan iya bayyana cewa ga inda ake yin wannan ko inda aka yi wannan ba. Amma dai na tabbatar idan manya-manyan jami'an bankuna suna jina da kuma wato su masu yin irin wannan mu'amalar sun san wannan tana faruwa, kuma sun san ina da hujja madogara wacce zan iya tsayuwa a kanta, wacce kuma ya kamata a yi wa tafkar hanci. In ba haka ba za a iya samun matsalar da ba za a iya magance ta cikin sauƙi ba.
Ta wace hanya za a yi wa tufkar hanci?
Hanya ce da bai kamata in faɗe ta da kafar yaɗa labarai ba.
Amma dai su jami'an tsaron sun sani.
Ai sun san wa ke magana. Sun san da Yahuza Getso, kuma sun san mu'amala da take na bayanai da nake samar musu na tuntuɓar juna domin ganin cewar an samar wa ƙasa ta makoma, an fitar da a'i daga rogo.
Dr. Yahuza Getso, mun gode sosai da wannan bayani.
To madalla, na gode.
To daga Najeriya sai jamhuriyar Nijar, inda Firayim Minista Ali Muhammad Lamin Zeine ya ce ECOWAS san ba ta da kyakkyawar manufa zuwa ga ƙasar ta Nijar. Firayim Ministan ya yi wannan zargi ne bayan da ƙungiyar ta ƙauracewa ganawar da ya kamata a ce sun yi a ranar Alhamis da ta gabata a birnin Yamai. Ga dai abin da Firayim Ministan ke cewa a lokacin da ya zanta da manema labarai a gaban ministan harkokin wajen Togo Robert Dussey, wanda ke matsayin mai shiga tsakani a tattaunawar.
Tun da safe muke nan muna jiran su. Na farko suka ce ba a ba su ba authorization hanyar zawwa su sabka a hilin jirgin mu. Aka yi ƙoƙari aka bincika aka gani an tura musu. Muke jiran su tun da safe har bayan azuhar aka yi kiran su aka ce to ya ne ku samu zawwa ba tunda an tura muku izinin zawar. Duka bai huce awa ɗaya ba sai muka samu labari sun ce wai jirgin da ya lalace ba za su iya zuwa. To wannan abu ne wanda yake rashin adalci da rashin gaskiya. Al'ummar Nijar da al'ummar ƙasashen da suke cikin ECOWAS ya cancanta su sani wannan ƙungiya ba ta bin gaskiya. Kuma an san ƙasashen da suke bayanta suke sawa suna hanawa. Kuma a rashin gaskiya da rashin adalci da aka dora ma ƙasar mu, duk da haka aka haƙura ake bin su don a zo a zamna. Ƙasar Togo ya riga ya zo, wannan bawan Allah dama wancan gamin ya zo suka ƙi zawa, kuma yanzu wannan gamin ma ya zo ba su zo ba. Yanzu ya kamata mutan ƙasar Nijar su sani a san hanyar da aka bi wannan rashin adalci da aka ɗora mana a ɗage shi.
To da alama dai dangantakar jamhuriyar Nijar ɗin da ƙasashen yammacin Turai na ɗaukar sabon salo, la'akari da yadda gwamnatin soji ta sake baiwa 'yanci rani da ke kan hanyar zuwa Turai damar bi ta cikin ƙasar, bayan da jagororin
Tare da la'akari da tsawon tafiyar da kuma matsalolin da ke tattare da yin hakan ba. Ita dai wannan doka da ke hana bakin haure ratsawa cikin ƙasar an kafa ta ne tun a watan Nuwambar shekara ta 2015 bayan da aka kulla wata yarjejeniya tsakanin gwamnatin ƙasar da kuma ƙungiyar tarayyar Turai a game da yadda za a kawo ƙarshen wannan matsala da ke jefa rayukan dubban matasa a cikin haɗari.
An gaishe da Nasiru Sani. To a yayin da sojojin Nijar suka yi fatali da dokar daƙile kurarar 'yanci rana zuwa Turai, takwarorinsu da ke mulkin Mali kuwa yarjejeniyar zaman lafiyar da ke tsakaninsu da 'yan tawayen Azbinawa suka soke. Abdullahi Isa na ɗauke da ƙarin bayani.
A cikin wata sanarwa da gwamnatin ƙasar Mali ta fitar zuwa manema labarai, hukumi sun bayyana rashin jin daɗin su ganin rawar da makwabciyar ƙasar Algeria ta taka a ɓangaren da ya shafi hulɗa da sanin abin da ya dace tsakanin ƙasashen biyu. Yarjejeniyar zaman lafiya da aka sanya wa hannu a shekara ta 2015 tsakanin ƙasar Mali da hukungiyoyin 'yan tawaye ta kasance mara tushe, in ji sanarwar da aka fitar wacce ke nuna ta a hukumance. Don tabbatar da wannan matsayi, gwamnatin soji ta Mali ta nuna damuwa ganin rawar da wasu ƙungiyoyin Abzinawa ke takawa tare da canza salo a fuskoki da dama. Majalisar sojin ta yi tir da wasu daga cikin manufofi na nuna kyama da cin zarafi daga hukumomin na Algeria. Hukumomin Mali na danganta ƙungiyoyin Abzinawa da suka bijirewa dokokin ƙasar ta Mali a matsayin 'yan ta'adda. Kawo ƙarshen wannan yarjejeniya na a matsayin barazana ga al'ummomin yankin arewacin ƙasar ta Mali. Kungiyoyi da dama ne yanzu haka ke kira na ganin kowane ɓangare ya kai zuciya nesa.
To daga batun tsaro sai na lafiya wadda masu iya magana ke wataken uwar jiki, inda a makon da ya gabata Kamaru ta zama ƙasa ta farko a duniya da ta ƙaddamar da aikin yi wa al'ummar ta allurar rigakafin kamuwa da zazzaɓin cizon sauro, kamar yadda za a ji a rahoton wakilinmu Rilwanu Shehu.
Gwamnatin ƙasar Kamaru ta ɗauki ɗamarar kawo ƙarshen zazzaɓin cizon sauro a ƙasar. A yau ne take fara gudanar da allurar rigakafi karo na farko ga yara 'yan ƙasa da shekara 5 a ƙasar. Alhaji Zakariya shine kwamishinan lafiya na arewacin ƙasar.
Za mu ce dai alhamdulillah muka samu wannan ci gaba da hankali a bar yara su yi rigakafi. Yanzu mun ga amfani rigakafi na polio a Afirka, malaria ciwo ne wanda tafi yin kisa game da yara, al'amari kuma Kamaru.
Ana sa ran gudanar da rigakafin na yau a gundumomin kiwon lafiya guda 42 daga cikin guda 203 na ƙasar. Wasu iyayen yara sun nuna gamsuwarsu da samuwar rigakafi.
Ji daɗi yau da wannan rigakafi, Allah ya sa wannan allura ita ce za ta kawo mana ƙarshen zazzaɓin cizon sauro.
Na yi murna da ƙasar Kamaru ta ɗauki nauyin kawo mana wannan allurar rigakafi na cizon sauro. Muna jin labarai ana cewa kamar Kebbi abin da suka ɗauki nauyi kenan har ya ƙare a wajen su. Kaga alhamdulillahi.
Wasu alƙaluma na hukumar lafiya ta duniya ya nuna sama da yara 619,000 ke mutuwa kowace shekara sakamakon zazzaɓin cizon sauro, kashi 95 daga nahiyar Afirka. Ana sa ran ƙasashe kamar su Burkina Faso, Liberia, Nijar da Saliyo za su karɓi alluran sama da miliyon 1 nan da wasu makonni. Abin jira a gani ko matar jiya za ta sauya zane game da sabon nau'in allurar rigakafin na zazzaɓin cizon sauro ga lahiyar Afirka. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
To a makon da ya kare, murnar al'ummar ƙasar Haiti ta koma ciki bayan da kotun kolin ƙasar Kenya ta dakatar da shirin gwamnatin ƙasar na aikewa da tawagar 'yan sanda zuwa Haitin domin jagorantar haɗin gwiwar jami'an tsaron da Majalisar Ɗinkin Duniya za ta aika don kawo ƙarshen ayyukan gungun 'yan dabar da ke ci gaba da cin karensu ba babbaka. Azima Bashir Aminu na ɗauke da ƙarin bayani.
Aƙalla 'yan sandan Kenya 1,000 ne gwamnatin ƙasar ta amince za ta aika su Haiti don gudanar da aikin yaƙi da matsalar daba da rikice-rikicen da suka dabaibaye ƙasar. Sai dai tun bayan gabatar da shirin, ɓangaren adawa ya kalubalanci batun tare da maka gwamnatin gaban kotu. Tun farko kotun ta dakatar da aikin tura 'yan sandan waɗanda aka tsara za su tafi zuwa Haitin a farkon watan nan, kamar yadda aka cimma tsakanin Kenya da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya cikin watan Oktoban bara. Sai dai babbar kotun ta Kenya a yau Juma'a, ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Chacha Mwita, ya bayyana cewa gwamnatin ba ta da damar iya yin gaban kanta wajen fitar da kowane irin jami'in tsaro don aikin wanzar da zaman lafiya a wata ƙasa face sai da sahalewar ilahirin ɓangarorin gwamnati bisa cikakken tsarin da doka ta tanada. Daga bara zuwa bana dai ƙungiyoyin 'yan daban na Haiti sun halaka akalla mutane 5,000 baya ga tilasta wasu 200,000 barin matsugunansu.
To an gaida Azumi. Ta makon da ya gabata, sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce nahiyar Afirka fa ta cancanci samun kujerar dindindin a kwamitin tsaron majalisar. Ga kaɗan daga cikin jawabinsa.
And while South-South cooperation is strong and deepening,
A yayin da ƙungiyar haɗin kan ƙasashe masu tasowa ke daɗa ƙarfi da tasiri, bai maye gurbin buƙatar taimakon takwararta ta ƙasashen da suka ci gaba ba a wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe don kawar da talauci da rashin daidaito da inganta ci gaba da jajircewar ƙasashe masu tasowa ba. Kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi rauni saboda rarrabuwar kawuna ta fuskar ɓangaranci, kuma yanayin mambobinsa bai yi la'akari da zahirin abin da ke gudana a duniya ba. Dole ne a sake fasalinsa.
It must be reformed.
To nan kuma, yayin karkare ziyarar da ya kai ƙasashen Afirka a makon jiya, sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce karar da Afirka ta Kudu ta shigar da Isra'ila gaban kotun duniya kan tuhumarta da kisan ƙare dangi a Gaza ba za ta raunana dangantakar da ke tsakaninsu ba. Sai dai Blinken ɗin ya sake yin watsi da zargin na aikata kisan kiyashi.
You know our views on the case.
Kamar yadda aka sani, muna nan kan bakanmu akan wannan shari'a. Amma duk da haka, ba shakka muna ɗaukar alaƙarmu da Afirka ta Kudu da mahimmanci. Alaƙa ce mai zurfi da kuma faɗi, wadda ta haɗa fannoni da dama. Don haka samun saɓani akan wani batu ba zai rusa kyakkyawar hulɗarmu ba akan lamura daban-daban.
In so many other areas, and that will continue.
Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken.
To a ranar Juma'ar da ta gabata, Kotun Duniya ta ƙi baiwa Isra'ila umarnin tsagaita wuta a ci gaba da yaƙin da take gwabzawa a Gaza. To sai dai ta ba ta umarnin ɗaukar dukkanin matakan da suka dace wajen ganin sojojin ba su aikata laifuffukan kisan ƙare dangi a yankin ba. Wannan hukunci ya biyo bayan ƙarar da Afirka ta Kudu ta kai Isra'ilar domin ganin an tilasta kawo ƙarshen yaƙin da take ci gaba da yi da kuma yi wa fararen hular Falastinu illa. Bashir Ibrahim Idris ya haɗa mana rahoto a kai.
Yayin yanke hukuncin da ya ɗauki hankalin duniya, alƙalan kotun sun baiwa Isra'ila umarnin hana sojojinta aikata kisan ƙare dangi yayin da